Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji dubban 'yan Najeriya na jefa tambayoyi kan rashin halartar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari wajen kaddamar da littafi na Babangida. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Dubban 'yan Najeriya na jefa tambayoyi kan rashin halartar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari wajen bikin kaddamar da littafi na Babangida, duba da irin yadda tsoffin shugabannin Najeriya suka halarci bikin. Ja ATP Hausa ta rawaito cewa tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari bai halarci bikin kaddamar da littafin tarihin rayuwar Janar Babangida ba, wadda aka gudanar a babban birnin tarayya Abuja. Sakawa littafin da suna A Journey in Service, an kaddamar da shi a birnin tarayya Abuja. A wajen taron, dukan tsoffin shugabannin kasa da shugabannin mulkin soja sun halarta, ciki har da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu. A cikin Congress Hall na Transcorp Hotel, an ga tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo wadda ya shugabanci taron, tsoffin shugabannin mulkin soja Janar Yakubu Gowon da Janar Abdulsalami Abubakar da kuma tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan. Hakan tsoffin mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar, Namadi Sambo, Yemi Osinbajo sun halarta. 'Yan takarar shugaban kasa a zaɓen 2023, ciki har da tsohon gwamnan jihar Anambra Peter Obi na Labour Party da tsohon gwamnan jihar Kano Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, sun kasance a wurin taron. Babban mai jawabi a taron shine tsohon shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo-Addo, yayin da tsohon shugaban ƙasar Saliyo Ernest Koroma shi ma ya halatta. Gwamnoni, manyan 'yan kasuwa, sakataren gwamnatin tarayya George Akume, masana'antu, kwararru da sarakunan gargajiya sun halarci taron. Bayan kaddamar da littafin tarihin rayuwarsa, tsohon shugaban kasa Babangida ya yi amfani da wannan dama domin tara kuɗaɗen gina ɗakin karatu na shugaban kasa IBB. Manyan shugabannin Najeriya, ciki har da Atiku Abubakar da Olusegun Obasanjo, sun taru Abuja domin girmama tsohon shugaban mulkin soja Ibrahim Babangida. Idan ba a manta ba, Legit Hausa ta rawaito cewa IBB ya shirya kaddamar da littafin rayuwarsa wadda zai warware wasu batutuwa da suka shige wa mutane duhu. Atiku ya kai ziyarar girmamawa ga Babangida a ranar Laraba kafin kaddamar da littafin, inda ya bayyana haka a shafinsa na X. Bayan ga Atiku, ana sa ran wasu fitattun 'yan siyasa da shugabanni za su halarta domin nuna girmamawa ga tsohon shugaban ƙasar. An shirya kaddamar da littafi mai suna A Journey in Service a ranar 20 ga watan Fabrairu na 2025 a ɗakin taron na otel ɗin Transcorp Hilton, Abuja. Babangida ya rubuta littafin tun tunawa da shekaru 32 da barinsa mulki, tare da gudanar da taron tallafawa gidauniyar ɗakin karatu na shugaban ƙasa. Olusegun Obasanjo zai jagoranci taron, yayin da shugaba Bola Ahmed Tinubu zai kasance babban bako na musamman, in ji rahoton PM News. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.